Wanda ya mutu iyalinsa suka yi taimai kuka, abokanansa suka yi taimai kuka, irin kukan da aka hana, mai ɗaga sauti da ƙara, wayyo Allah na shiga uku, mun rabu da wani, da ihu, to tabbas sai an yi wa wannan mamaci azaba saboda kukan da aka masa. Kaga ilimi yana da daɗi, zuwa makaranta yana da daɗi. Kai da kai wasiya a maka kuka, me za ka karu da shi bayan ka mutu an maka kuka, wai an damu da kai? An damu da kai, a maka addu'a mana. Wato abin da zai baka tsoro malam, wasu kukan suka iya, addu'ar ma ba su iya ba. Ni akwai mutuwar da na je za mu yi mamacin sallah, suka ƙi su bari a ɗauka gawa, suka riƙe gawa sai ihu, sun kifu suna ta kuka akan gawa. Mai ihu, mai maganganu, yanzu baban wani tafiya za ka yi, yanzu rabuwa da mu. Na ce yanzu ke hajiya, wannan abin da ke faɗa addu'a ce? Baban wani tafiya za ka yi, yanzu baban wani mun shiga uku, wayyo Allah mu kan yau ina za mu sa kanmu, baban ummi kaza, abin da take ta faɗa tana shirga ihu. To yanzu wani addu'a ne da wanda za su yi ta sowa su yi ta ihu? Ku yi masa addu'a, ku yi masa addu'a, addu'a ake ba kuka ba. To sai ka ga idan iyalin mutum ba addini ba ilimi, to sai sun fi yin kukan da za a yi maka azaba sama da addu'ar da za su ɗaga su ce Allah ya fi maka, saboda ba karatu ba sauraron ilimi. To malamai sun yi magana cewa to wannan hadisin ya za a yi da shi da faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala a wala taziru waziratu wizra ukhra, wata ba ta ɗaukan laifin wata, wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula, wani rai baya ɗaukan laifin wani. Yanzu shi mamacin da za a yi masa azaba, to shi meye laifinsa? Shi ya yi kuka? Shi ya kuka? Ba shi ya kuka ba. To ba ya kamata a yi wa azaba mai kukan? To amma sai aka ce wanda ya mutu aka masa kukan shi za a yi wa azaba. Suka yi ta ba da amsa, eh, me yasa bai yi wasiya kar a mai kuka ba? Ba yana wasiya akan kuɗinsa da dukiyarsa da kaza kaza ɗinsa ba? Eh, me yasa bai karantar da iyalinsa addini ba har ya mutu? Ba ya koya musu neman kuɗi a rayuwa, ya musu kaza ba? Eh, me yasa bai gaya musu wannan hadisin ba cewa annabi ya hana a yi kuka? Suka ta kawo uzurori cewa duk wanda bai hana ba, bai ce kar a yi ba, to lalle sai an masa azaba, sai an masa azaba. Wasu kuma suka ce a'a, wannan hadisin ya shafi wanda ya yi wasiya ya ce in na mutu kumin kuka, kuma akwai su har taro suke cewa to in fa na mutu a faci kuka sosai ba. Wallahi malam, a yi kuka saboda su a lokacin jahiliya wanda yake da matsayi a cikin al'umma, wanda yake da daraja, wanda ya isa, ai shi ne wai in ya mutu ake ta kuka saboda ana ganin an yi asararsa. Wanda duk ba a damu da shi ba, dan ya mutu waye ma zai zubar da hawaye? Su abin da suka ɗauka kenan. Da haka hadisi yana magana kan wanda ya yi wasiya a yi masa kuka shi ne Allah zai mai azaba. Amma duk mamacin da bai ce a yi ba ko bai ce kar a yi ba, so ba yi da laifi tunda bai sa su suka yi ba, ba shi ya sa su ba. Kun fahimce ni? To amma abin da suka yi concluding suka rufe, yana da kyau mu sanar da iyalanmu idan mun mutu, don Allah kada a mana kuka. Ba kuma yana nuna dan ba mu da matsayi ne ko daraja ba, a'a, annabi ya hana.